Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai kashi na 29. Kairu tana haihuwa sama ta shiga ɗakin ta wanda Saliha ta gyara tsaf, ko ina sai ƙamshi yake. Kayan da ta cire ta shiga toilet ta yi wanka, ta fito ta sanya jallabiya, ta shimfiɗa darduma, ta yi sallah azahar. Ta jima tana ma Abdul addu'a har da kuka kafin ta miƙe ta cire rigar ta shafa jikinta da lotion masu taushi da ƙamshi. Ta tufke gashinta gida biyu, ta sanya ribbon, ta saka riga da siket na atamfa shuɗiya, ɗinkin ya so mata kaɗan ganin irin yadda ya kama ta. Ta ɗora after dress milk color, tana baza ƙamshinta, ta zauna tana chat da Suhailat akan sun iso ta zo gobe don su fita ta sha iska, idan ita ɗaya ce Daddy ba zai bar ta ba. Shatima bayan ya fito daga wanka ya shirya kansa cikin ƙananan kayan da yake sakawa a gida don ya huta. Ya yi sallah azahar, zaune yake a falonsa hankalinsa kwance yana amsa waya. A natse Bilkisun ta yi knocking ƙofar, ta buɗe ta shigo. Ganinsa a falon zaune ba ta tsaya rufe ƙofar ba, ta iso wajensa ta zauna kusansa tana kwantowa jikinsa, hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Ganin yanayin ta yi sallama da wanda suke wayar ya katse, yana ajiye wayar saman tebur ya riƙo ta ya ce, "Sweetheart, ya dai? Me ya faru?" Daidai lokacin Kairi ta shigo falon, ta buɗe baki da niyyar kiran daddynta ta ga mami cikinsa tana faɗin, "Sweetheart, ka san su waye suka zo gidan nan? Ba kowa ba ne sai muguwar matar nan da ta jefar da baby a kwali muka tsinta, mahaifiyar Usman yayan Kairin. Wai sun zo min godiya ka sama ma ɗansa aiki a Kaduna. Matar nan idan fa kaga Kairi akwai matsala. Matar nan fa idan ta ga Kairi akwai matsala. Za ta yi bincike, idan ta gano yarinyar da ta jefar shi wallahi sai ta bi duk hanyar da za ta bi ta ga ta kashe ta." Baki Shatima ya rufe wa mami yana faɗin, "Babu mahalukin da ya isa a duniya ya taɓa min Kairu ko shi wane ne. Na ganta tun lokacin da muka shigo ta bi Kairu da kallo hankalin ta tashe, babu abin da ta isa." Bakinsa ne ya rufe waje ɗaya saboda ihun da Kairu ta yi tana shirin zubewa take faɗin, "No, no, no Daddy, gaskiya ba gaskiya ba ne, no, banda uba sai kai, banda uwa sai mami, wallahi mafarki nake, ku tashe ni dan Allah." Ta faɗa idanunta na lumshewa, ta yanke jiki ta sulale za ta faɗo saman ƙofar. Shatima da wani irin bala'in zafin nama ya saki mami ya nufo wajenta da mugun gudu, yana kamo tsintsiyar hannunta ya janyo ta jikinsa yana jijjiga ta tare da kiran sunanta, wanda tuni kanta ya bugi handle ɗin ƙofar, goshinta ya fashe. Mami kamar mutum mutumi ta koma wajen ta daskare, bata ko iya motsa yatsar ta ba tsabar tashin hankali. Can Shatima ya cire Kairu sama yana nufo kan sofa cikin wani irin sauri yana faɗin, "Bilkisu, yi sauri kawo ruwa a zuba mata," ya faɗa yana kwantar da ita saman sofa yana murza hannunta tare da kiran sunanta, amma ko motsi ba ta yi. Mami ta kalle shi tana zubar da hawaye ta ce, "Idan mun zuba mata ruwa ta farfaɗo a yanzu, kana da hujjojin da za mu bata ta gamsu da mu kai tsaye? Kana da ƙwarin gwiwar da za ka iya yi mata bayani a natse har ta gamsu?" Shatima ya ce, "Ok, kina so mu bar ta haka har ta farfaɗo? Bilkisu kusa ni aikin Bilkisu, ku sani aikin gama ya gama fa. Kairu ta ji komai, babu wata hanya da za mu iya juya mata magana. Har gobe har jibi Kairu diyar mu ce, kar ki saka wa kanki damuwa ko sarewa al'amari kiga kamar za ta guje mu. Na sani har abada Kairu ba za ta guje mu ba. Zuba mata ruwa, idan bata farfaɗo ba sai ki bata taimakon gaggawa a gida, idan kuma asibiti za mu je to." Mami kasa tashi ta yi saboda mutuwar jiki da kasala, ta miƙa wa Shatima hannu ya kama ta, ta miƙe ta nufa fridge tana hawaye. Ruwan da ta sheƙa mata yadda zai ratsa jikinta ta yi saurin farfaɗowa. Aiko ruwan na ratsa jikinta wata irin ajiyar zuciya ta sauke tana wani irin tari tare da fashewa da kuka, tana fizge-fizge tare da faɗin, "Dan Allah dan Annabi Daddy and Mami, ku ce bacci nake, mafarki ne, ba gaskiya ba ne abin da na ji, dan Allah kun ji?" Mami ta rungume ta gam tana fashewa da kuka yayin da Shatima ya rufe mata baki da tafin hannunsa ɗaya, ɗayan yana ɗora mata handkerchief a goshinta saboda yana fitar da jini kaɗan. Kuka take sosai Mami da Kairi. Shatima ya yi gyaran murya yana faɗin, "Bilkisu, tashi ki ma baby dressing ɗin goshinta yana fitar da jini." Kairi ta janye daga jikin Mami tana musu wani irin kallo, ta miƙe tana girgiza kanta cikin wani irin kuka ta ce, "Ba ku ne kuka haife ni ba ko? Daddy, ni ba 'yarku ba ce ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha." Ta ƙarashe maganar tana yanke jiki za ta sake faɗuwa. Shatima ya daka mata tsawa yana tsorata ta.
Yana taro ta ta faɗo jikinsa, ya riƙe kafaɗunta yana girgiza ta, ya ce, "Ki dawo hayyacinki baby, shin ke baki san ƙaddara ba? Bawa fa baya wuce ƙaddararsa. Shin ko kina ganin duk duniya akwai wanda ya isa ya raba mu da ke matuƙar ba ke ce kika ƙi mu ba? Ina so ki ma zuciyarki haƙuri, ki amshi ƙaddararki, duk da na san akwai zafin da kike ji a ƙasan zuciyarki. Idan kika ajiye hankalinki kika amshi ƙaddararki, zan tsaya na miki bayani yadda za ki fahimci komai. Ni ne nan zan yi miki jagora zuwa neman wacce ta yi sanadin zuwanki duniya domin mu ji komai daga bakinta. Ki nutsu, ba na son abin da kika yi nan matuƙar ni ne matsayin mahaifinki, Bilkisu mahaifiyarki, kin kuma ɗauke mu iyayen naki." Kairi ta ƙura ma Shatima idanu tana wani irin kuka, jikinta sai ɓari yake, ta riƙe damtsen hannunsa tana faɗin, "Daddy, ta ya zan iya nutsuwa? Ya zan iya rayuwa ina ji ina gani da kai da mami a matsayin mariƙana ba iyayena ba? Ta ya zan iya rayuwa mai inganci bana tare da ku? Wallahi tallahi Daddy, ba zan iya ba. Ba zan iya ba Daddy. Mami, don Allah don Annabi ku rufe zancen nan, idan ba wanda ya sani sai ku ɗin shine me ma shine me nama wacce ta yi sanadin zuwa na duniya ta yadda ni? Wallahi ba zan karɓi kowa akan dangina ba sai ku." Ta ƙarashe maganar cikin matsanancin kuka tana sakin Shatima ta zauna ƙasa zaman 'yan bori. Shatima ya dafa kansa ya matso kusan mami wacce baki ɗaya jikinta ya mutu, bata da wani kuzari yi ma Kairi magana. Bata da kuzarin yi ma Kairi magana saboda ta san a wannan gaɓar ba za ta iya shayo kan Kairi ba, saboda ita ma ta yi rauni sosai, tana cikin tashin hankali. Miƙar da mami tsaye yana goge mata hawayen fuskar ta ƙasa ƙasa ya ce, "Baby fa ina ga sai kin yi mata allura ta yi bacci ta samu natsuwa. A yanzu san ba za ta fuskance mu ba saboda ta shiga tension da yawa. Je haɗo allura ki mata, akwai a gida ko sai kin kira daga hospital an kawo, sannan ki fito da kayan da zaki mata dressing goshinta." Mami ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "Akwai." Hannun ta ja suka fice yana mata magana ƙasa ƙasa. Kairi ta bi su da kallo tana sake ƙara sautin kukan nata. Shatima ya ja ya tsaya yana sakin hannun mami ya ce, "Je ki haɗo ki zo, bari na lallaɓa ta." Kai ta gyaɗa tana masa wani kallo ta fice tare da bala'in tausayin kanta. Sai yanzu take jin bai ma yasa ta haɗa auren nan. Haka kawai take jin kishi mai zafi yau ɗin yadda Shatima ya san Kairi a yau ta fashe ba 'yarsa ba ce, amma sai wani irin tattalin ta yake yi. Tsugunnawa ya a gabanta yana kamo hannayenta, ya haɗe fuska ya ce, "Baby, kalle ni." Kallonsa dai tana wani irin kuka har da majina, da ƙyar take janyo numfashinta wanda yake sama da ƙasa. Yana ƙoƙarin tsayawa ta ɗora hannunta saman na Shatima tana fitar da numfashi da ƙyar ta ce, "Daddy, wallahi ba zan iya jure ganin ku a matsayin mariƙana ba iyayena ba. Daddy, ka tashe ni a baccin da nake bacci, ka ce min mafarki nake dan darajar Annabi Daddy sallallahu alaihi wasallam." Ta ƙarasa magana cikin kukan da ƙyar take jinsa tana janyo numfashinta. Idanunsa limshe tare da furta, "Ya Rabbi, baby zaki halaka kanki ko?" Ya faɗa yana miƙewa tare da miƙar da ita tsaye, ya zaunar da ita akan sofa, ya je firij ya ɗauko sassanyen ruwa ya zo ya zauna ya buɗe ya kafa mata a bakin shi, "Oya sha da yawa ki nutsu mu yi magana." Da ƙyar take shan ruwan saboda numfashinta da bai fita da kirki sosai. Ta sha ruwan ta janye kanta tana shashshekar kuka. "Oh my God, baby, shin ke ba musulma ba ce? Baki san ƙaddara ba? Shin ya kike da 'ya'yan da iyayensu suka haifa ta hanyar zina, wato karuwanci, suka jefa su a bola, wasu kuma suka riƙe abinsu, wasu ta hanyar fyaɗe ake samun cikinsu, ba san inda za a samu uban ba, haka za su girma su tashi da uwarsu, wasu gidan marayu, wasu gidan karuwai, wasu ma ba su san danginsu ba a duniya ta dalilin jefar da su, wasu su zama karuwan idan namiji ne ya zama ɗan fashi ko wani riƙaƙƙen ɗan daba, wasu kuma zama manyan mutane duk da yadda Allah baya yin ikon duk babu yanda Allah baya yin ikonsa. Wasu suna ji ana zagin su, ana aibata su, ana kiransu 'ya'yansu na 'ya'yan karuwai, 'ya'yan fyaɗe, ana jifan su da mugayen kalamai, ana kyamatar su cikin jama'a a cikinsu. Amma masu imani da tauhidi me suke cewa? Mu ma ba mu muka yi kanmu ba, Allah ne ya so ya gama haka, shi yasa ya halicce mu ta wannan hanyoyin. Don haka mun amshi kaddarar mu da hannu bibbiyu. Waɗanda kuma Allah bai so da rahama ba a cikinsu za su ji zafin ta yadda suka zo duniya, su yi ta saɓon Allah, suna izgilanci a doron duniya. Baby, ke ba za ki gode ma Allah ba da kika fito ta hanyar auren sunna, sannan gidan dattako, 'yar asali, 'yar asali ba fulatanar usuli, Suka fito ta tsatso mai kyau. Baby. Kairi idanu ta ƙura ma Shatima cikin shashshekar kuka ta ce, "Daddy, ka tabbata ni ba 'yar zina ba ce?" Mami da take shigowa ta ce, "Tabbas baby, 'yar halak ce kuma diyar asali da dangi. Kina son sanin kowa naki a cikin siyasa, mu kai ki gidan naku da yake Gumel." Kai da ta ɗago kanta tana kallon Mami wacce ta zauna kusanta tana lalubar damtsen hannunta kafin ta tantance ta tsira mata allura ta haɗa wajen kala uku. Wani irin ihu ta saki tana fashewa da kuka ta damƙe Mami tana kiran "Daddy, Mami ta min allura, wayyo zafi Daddy." Shatima ya ce, "Yi shiru, ƙyale ta, zan rama miki." Idanunta suka lumshe, bakinta na musmus, hawaye yana kwaranya saman baƙar kyakkyawar fuskar ta. Nan take bacci ya ɗauke ta tana rungume da Mami. Zamewa ta yi ta mata dressing goshin ta miƙe tana kallon Shatima ta ce, "Ɗaukar ta ka kai ta bedroom, ɗora ta saman gado, za ta fi jin daɗin bacci." Shatima ya kalli Mami ya ce, "Ban gane ba, saman gado na?" Mami bata ce komai ba, ta gyara mata kwanciyarta ta nufi ƙofa za ta fita. Shatima ya kamo ta ya rungume cikin taushin murya yana shafa fuskar ta. Bakinsa dab da hancin ta ce, "Sweetheart, me ya faru kuma?" Mami girgiza kanta ta ce, "Ba komai, sake ni zan je na duba bakin kar su ga an share su, yanzu za su juya Gumel." Murmushin fatar baki yana faɗin, "Kin yi fushi saboda na ƙi kai yarki bedroom ɗina ta kwanta? Kin san fa halin da ake ciki a yanzu. Ko a baya ba mu bata wannan tarbiyyar ba, tarbiyyar hawa saman gadona ba, bare yanzu." Mami ta rufe masa baki da tafin hannunta tana zubar da hawaye ta ce, "Ni ba jahila ba ce, na san haramci, na san halal. Idan dai har ka ɗauki Ummul Khairi ɗiyarka har baya kuma ta halattacciya, kawai kai ta saman gadonka ka kwantar, ai lalura ce. Can nake ɗazuma kai ka ɗauko ta da ta suma. Tsakaninka da Kairu wallahi babu haramci, don haka taɓa ta don Allah, ɗauke ta kar ta faɗo ƙasar da mugun bacci." Shatima ya ce, "Ni ban taɓa jin Kairu ba halak ɗina ba ce, har gobe ‘yata ce ta ciki na." "Good," Mami ta faɗa tana sumbatar ƙirjinsa ta janye tana faɗin, "Za su samu damar ganin ka ko kawai na ji da su su wuce abinsu?" Shatima wanda ya isa wajen Kairi ya sunkuyo yana cicciɓar ta baki ɗayanta ya yi sama da ita ya nufi hanyar bedroom ɗinsa ya ce, "No, ba na ƙaunar magana ta haɗa ni da azzalumar matar nan sai ta zama dole. To yanzu lokacin titsiye ta bai ƙaraso ba. Ba na buƙatar magana da ita, su yi su wuce min daga gidana." Ya ƙarashe magana yana tura ƙofar bedroom ɗin da ƙafarsa ya shige. Mami ta ji wani irin bala'in kuka ya zo mata ganin yadda Kairi cikin bacci ta sakala hannayenta wuyan Shatima, fuskar ta dab da tashi tana baccin ta nutse. Wani abu ta ji ya tokare mata ƙahon zuciya, yadda Shatima yake nuna mata madarar ƙauna haka zai nuna wa Kairi. Nan kusa za su fara sharing ɗinsa ita da Kairi kenan. Da sauri ta fice kuka na ƙwace mata. Saman tamfatsetsen royal bed ɗinsa wanda ya ji lallausan zanin gadon ɗan Saudiya ya kwantar da ita tare da lulluɓe ta da tausassan bargonsa mai shegen taushi da ƙamshi, ya kunna mata AC. Ya juya zai fice ya ji ta damƙe hannunsa da wani irin sauri ya juyo yana tsaida idanunsa a kanta bai tantance ba. Ya ji ta fusgosa ya faɗo samanta, ya ji ta fashe da kuka tana kiransu "Daddy, Mami." Shatima da wani irin sauri ya zabura ya sauka daga saman gadon. Ya sauka daga saman ta ya mirgina gefe yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya faɗa yana rufe mata baki haɗi da buga bayan da yana duba goshin nata. Shiru tai tana sauke ajiyar zuciya tana bacci amma hannunta maƙale da nashi. Ya samu ya zara hannunsa yana jin kansa ya fara juyawa. Da sauri ya sauka daga saman gadon ya shige banɗaki yana kiran sunan Allah. Mami kuwa tana fita ɗakinta ta je ta ci kukanta ta wanke fuskarta ta sake simple makeup ta fesa turare ta haɗa musu kayan arziki a babbar leda. Ta sauka ta kira Laraba ta amshi ledar suka tafi wajen su. Ɓangaren su Hajiya Karima kuwa Mami tana fita suka samu gamin daddaɗan girki suka ci suka yi haniƙin suka sha lemo har suka sha lemo mur suka murje idanu suna jiran Mami. Hajiya Karima ta gyara zama tana faɗin, "Yau shigar dare ina ga zami tun da gidan kawu ba kai tsaye zai bar mu mu tafi ba.
Ita kuma ta je ta tisa miji a gaba, sai ka ce ita ɗaya da iya soyayya. Hajiya Shaida ta ce, ƙwarai kuwa, ga Nadiya ta addabe ki da kira, mu ƙara jira kaɗan mu gani. Masu sauraro, ma da kashi na gaba.